Ce bayan sallama da godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, Shehu ya ce muna yi ma mutanen Ayu barka da zuwa. Ayu da kewayenta gaba ɗai, waɗanda suka halarto gaba ɗai. Shehu ya ce muna muku barka da zuwa ƙwarai da gaske. Shehu ya ce ziyarar mutanen wannan yanki zuwa nan, Shehu ya ce ziyara ce ta daban. Shehu ya ce mu kuma ziyarar mu zuwa can wajensu ta dabanta. Shehu ya ce saboda su ne mahi mahimmanci cikin ziyarorin da Shehu ka yi, saboda yawaitar jama'a Shehu can, saboda tasdiƙinsu da sallamawarsu ga wannan tahiya ta wannan halara. Shehu ya ce yana godiya. Shehu ya ce yana godiya ƙwarai da gaske. Allah tabaraka wa ta'ala in yana son mutum sai shi haɗa shi da masoyi nai. Wa maninta ma bi zo sa'artu yas'al. In kuma Allah bai son mutum, duk wahalar da yayi bai gwada mai nashi, sai dai ya gwada mai wasu can daban, saboda bai naye shi da samun alheri ba. Ashe mu da Allah ya nuha da samun alheri, muka sadu da juna saboda Allah, don Allah, cikin Allah. Banda godiya ba abin da muke yi. Shehu ya ce saboda haka dukkan ku gaba ɗai da kun kai shirye-shirye tsawon lokaci na wannan ziyara, a Allah ya kaddare ku da kuka yi wannan ziyarar yau, wadda shi Shehu gare shi sirrin ziyara ce, ba ziyara ce ba. Shehu ya ce saboda haka Allah zai saka muku duka motsin da kun yi, da ku da iyalanku da duk wanda ya taimaka muku, Allah zai saka muku da alkhairi. Shehu ya ce mun gode ƙwarai da gaske. Shehu ya ce bai so ya yi wani majalisi ba a yau, sai kuma Shehu ya ga bai yiwuwa ku taho ku ta haka nan, sai dai Shehu ya wata ɗan kaɗan cikin abubuwan da Allah ya hore. Wannan tahiya tamu ta Allah ta cikin Allah don Allah, ba don kowa ba. Shi Allah ya san da haka. Shehu ya ce ku kuma da kuka cikin tahiyar ga duk kun san saboda Allah kuka yin ta, ba wani abu ake baku ba, ba wani abu a kwaɗaita muku shi ba na duniya, a'a, sai dai don Allah. Tahiyar da a haka, Shehu ya ce Allah zai yarda da masu yin ta. In Allah ya yarda da mutum, ya huta. In an ce Allah ya yarda da kai, to bai koma rubuta ma zunubi. Ka koma kamar yadda aka haihe ka. Shi yasa waliyai suke ɗauka a ce musu radiyallahu anhu, Allah ya yarda da wani. To in ya yarda da kai, to shi kenan ka huta. Akwai wata yarda wadda Allah ka wa mutum, amma sai ya jaraba shi ta cikin kowane hali.
Shi Allah subhanahu tabaraka wa ta'ala shi ya talici mutum, shi mutum bai san sadda aka talice shi ba. Ya wayi gari ya ga kanshi cikin duniya, bai san abin da ya kawo shi ba. Allah nan da ya talito shi, ya talito shi ne saboda shi mai bauta. Menene bauta Allah? Farkon warin a san Allah. In aka san Allah, to sannan za a bauta ma Allah. In ba a san Allah ba, to ana yin bauta cikin duhu. Babu sanin Allah da ya kai rataya ga waliyai. In ba ka rataya ga waliyai ba, to ba za ka san Allah ba, saboda su ne fadawan Allah, su sun kai kowa sanin hali nai. In kana buƙata ga sarki, babban basarake, sai a ce ma biɗuwa ne, don saboda shi wanan nan shi ya san irin fadancin da zai yi ga sarki, ya haɗa ka da sarkin, ya faɗi abubuwanka na alheri, ka faɗi bukatunka, sai sarki shi yadda shi biya ma bukatarka, ko bai san ka ba. To haka waliyai suke, su suka san Allah, su a kusa da Allah, su suka sai da za su yi ma Allah fadanci shi karɓe ka. Saboda haka wanda duk ya rataye ga waliyi zai tsira, ba don hali ne ba shi mutunan, ba don aiki ne ba, saboda albarkar wanda ya rataye gare shi zai samu mukami cikin halar Allah gwargwadon ƙarhin shi waliyin nan da ya kai shi ga Allah. Shehu ya ce saboda haka hanyoyi zuwa ga Allah suna da yawa, amma guda ita ce ke kai mutum ga Allah. In mutum ya kuranta, to ba zai sadu da Allah ba. Saduwa da Allah daban, bauta ma Allah daban. Kana ai bauta ma Allah shekaru da shekaru, amma baka sadu da shi ba. Kuma kana ai bauta mai ɗan kaɗan, ya karɓi aikin nan naka, ya sadar da kai da shi. In ka sadu da shi, ka huta, ba ka bi komi ga kowa, ba ka wahala komi ga kowa. Duk al'amuranka ka jingina ga Allah. Wanda duk ya jingina al'amura ne ga Allah, to ba zai tozarta ba. Allah zai biya mai bukatu nai, har waɗanda bai biɗa ba, waɗanda suke Allah ya shirya mashi zai bashi. Shehu ya ce waƙa tahiya tamu akan haka take, ba mu ganin laihin junanmu, ba mu hasada, ba mu bakin ciki. Duk abin da Allah ya ba kowa, duk abin da Allah ya ba wani, yana da abin da ya yi shi wanda kai zai baka. To me zai sa za ka damu don ya ba wancan? Wuri ruwanka don wani ya samu kaza. Abin nan shi na nan gare shi bai kare ba, ninkin ba ninkin. Ka komo mai ka roƙe shi, sai shi baka. Kaga baka samu zunubin hasada ba, ka samu ladan biɗa ga Allah. Wannan ita ce hanya ta Allah, ita ce Allah ke son abi. Saboda haka hanyoyin waliyai, ɗariƙun waliyai, to su ɗaya ne mahita. In ka karanta istighfari, duk zunubanka ka wanke zunubanka duka. In ka karanta salati ga annabi, ka samu sarauta cikin Allah. In ka karanta hailala, ka ƙara shiga cikin Allah. Haka zai yarda je wurin Allah. Shehu ya ce misalin waliyai ga Allah kamar wuta da ruwa. Kaga wuta, ruwa masu sanyi, in ka ɗauko su ka aza bisa wuta, aka ɗauki ɗan lokaci kaɗan, Tawasa za su. In sun tawasa, ka sauke su daga ruwan nan, da ka sauke su daga wutan nan,
Da wutan in ka sa jikinka cikin ruwan, aikin wuta za su ba aikin.
in ka sa jikinka cikin ruwan nan, aikin wuta za su yi maka ba aikin ruwan ba.
Saboda kusanta.
Saboda mi? Saboda kusanta.
Yasa mafi yawan ba su roƙon mutane azaba
Shi ya sa mahi yawa waliyai ba su roƙa ma mutane azaba ko Allah ya san masu.
Allah ya san musu. Allah ne ya san musu
A'a, Allah ne ka isan masu,
don taɓa su ya taɓa shi.
don ko taɓa sai ya taɓa shi.
Saboda haka iyaye irgin waliyai sahabban manzo Allah
Saboda haka a kiyaye irlin waliyai da sabon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
wanda ya soke su,
Duk wanda ya soke su,
musulunci ne yana
to musulunci ne yana da naƙasu. Shehu ya ce mu koma mu ɗariƙan mu. Farkon lazumi ko a yi lazumi, sannan a yi wazifa, sannan a yi zikirin juma'a.
za a yi wazifa, sannan a yi zikiri. Bayan mutum ya tsare salloli biyar,
Bayan mutum ya tsara salloli biyar,
sannan shi
sannan shi karanta wannan lazumi, kaga babu inda zunubi ka zama ga jikin shi.
ba inda zunubi in babu zunubi ga mutum ya aikata aikin lada, hasken nan na aikin
In babu zunubi ga mutum ya aikata aikin lada, hasken nan na aikin lada sai ya game da hasken zatin Allah, sai su zama abu guda.
ya game da hasken zatin Kullum ka karanta
Kullum ka karanta auradai,
kana ƙara tafiya cikin
kana ƙara tafiya cikin abin,
ka kai wurin da
haka kai wurin da jikinka, zuciyarka da komi naka sun canza, sun canza daga zama na ɗan adam sun koma na Allah.
jikinka, zuciyarka, komai naka sun canza daga zama na ɗan adam Allah. Wanda a haka nan shi ya gama arzikin
Wanda a haka nan to shi ya gama arzikin duniyar lahira.
Bayan duk waɗanda da muke karanta
Bayan duk waɗanda da muke karantawa na Tijjaniya, Allah ya kawo mu lokacin zamanin faila,
Tijjaniya, muna karanta auradin faila,
muna karanta auradan faila, su ne waɗanda da ake karantawa bayan tarbiyya, su kuma suna da yawa.
kuma suna da yawa. Kuma kai ga sirrin muna karanta auradin sirri.
Amma kai ga sirrin faila, muna karanta auradan sirrin faila.
Bayan muna musulmi,
Shehu ya ce bayan muna musulmi
mun tsare aikin na zahiri musulunci,
mun tsara aikinmu na zahiri na musulunci, sallah, azumi, zakka, hajji, tauhidi.
sannan mun ba mu imani
Sannan kuma imani na yarda da waliyai, ma kama auradan waliyai muna karantawa, muna ratayuwa da su.
na yarda da waliyai, kama auradun muna karantawa, muna rayuwa da su. Bayan haka, bayan mun samu wannan,
Bayan haka, bayan mun samu wannan kuma, sai muka koma samun wani sirri wanda mu ma sai mu koma daidai da waliyai, duk mukaminsu sai ya koma namu.
mun samu wani sirri wanda mu ma sai mu koma daidai da waliyai. Duk muƙamin su wannan hali da ake ciki
Shehu ya ce wannan hali da ake ciki yanzu,
wannan halara, duk wanda a cikinta, duk abin da wasu waliyai suke tare da shi
wannan halara, duk wanda a cikinta, duk abin da wasu waliyai suke tare da shi ya gade shi.
ya gaje shi. Shehu Tijjani, shi Shehu Tijjani ya ce dukkan kuɗaɗen zamani
Shi Shehu Tijjani ya ce dukkan kuduban zamani
ba su kai muridi ne guda.
ba su kai muridi ne guda ba.
Ka gani,
Ka gani,
Shehu Tijjani ke, shi ko Shehu Ibrahim ya zo ya sa nashi.
Shehu Tijjani kenan. Shi ko Shehu Ibrahim ya zo ya sa nashi.
Mu ko yanzu cikin sirrin faila abubuwan da muka karanta
Mu ko yanzu cikin sirrin faila muke. Abubuwan da muka karantawa
sun zan ƙari bisa ga abubuwan da aka karanta,
sun zan ƙari bisa ga abubuwan da aka karantawa, kamar lazimi da wazifa da zikirin juma'a da auradai.
lazimi da wazifa, zikirin sannan auradan kashi-kashi.
Sannan auradan ka kashi-kashi.
Kaga haka sun zunubi aka sai batun ɗaukaka.
Kaga wanda a haka ba batun zunubi ake ba, sai dai batun ɗaukaka cikin Allah.
Cikin wannan tafiya ta
Shehu ya ce cikin wannan tafiya ta yanzu ta sirrin faila,
musamman waɗanda suka zo nan yau,
Shehu ya ce musamman ma waɗanda suka zo nan yau, mutanen yankin nan suna ɗauke da sirri babba.
mutanen yankin nan suna da sirri. Akwai masu karanta ƙudusiyya,
Akwai masu karanta ƙudusiyya, in ka ji adadin nan sai ka yi mamaki.
duk adadin nan sai ka yi mamaki. Akwai wasu matasa su da ranar su cikin karatun salatul
Akwai wasu matasa darensu da ranarsu cikin karatun salatul ƙudusiyya suke.
ƙudusiyya taɓa yin salatul farkon zamani bisa halin domin cikin an karanta lafuzukanta
Ita salatul ƙudusiyya ba taɓa yin salati irin ta ba tun farkon zamani har bisa halin yanzu. Dan an karanta lafuzukanta
ana fahimtar haka nan.
Ana fahimta haka nan.
Sauran laifuka irin na salatocin da suka wuce ba ne.
Ba sauran lafzuzzuka irin na salatocin da suka wuce ba ne.
Salati ce wadda ka gama halarori duk.
Salati ce wadda ka game halarori duka.
Kan salatul kursiya guda
In ka karanta salatul qudusiyya guda, ka samu tajalli na halarori biyar.
halarori. Bayan haka ka wuce cikin halarori, koma cikin zati, ka wuce daga nan ka koma cikin kursiya, ka samu tajalli na zarra.
Bayan haka ka wuce batun halarori, ka koma cikin zati. Daga nan ka koma cikin kudusiya, ka samu tajalli na zarori.
Haka mu mutanen wannan zamani Allah ya
Saboda haka mu mutanen wannan zamani waɗanda Allah ya raya,
kawo mu yau
Allah ya kawo mu yau, muka samu wannan asiri, sai mu gode ma Allah.
muka samu wannan asiri, sai mu gode ma Allah. Wahala mu ta baiwa ce ta Allah aje ma mutanen ƙarshen zamani.
Don ba wahalar mu ce ba, baiwa ce ta Allah da ya aje ma mutanen ƙarshen zamani.
Sanin da ya yi ƙarshen zamani,
Saboda sanin da ya yi zuwa ƙarshen zamani, halaka na yawa, duniya na halaka mutane,
halaka na yawa, duniya na ta halaka mutane, mutane ba su son aikin Allah,
mutane ba su san aikin Allah.
sai ya ba mu abin da muka karanta
Sai ba mu abin da muka karantawa kaɗan, sai mu wuce waɗanda suka rigayo mu.
sai mu wuce ma waɗanda sun haka.
Saboda haka sai mu gode ma Allah, kuma kan mu ɓaci wanga zamani, kuma kada mu yabe shi, mu bar mu Allah iko ne.
Sai mu gode Allah, kuma kan mu ɓaci wannan zamani, kuma kada mu yarda shi, mu bar ma Allah komai ka gani da yardar Allah ne.
Ko mi ka gani ya faru, da yadda Allah ne.
In muƙamin kake ko a shi Allah ne ka yi, muƙamin, ko a shi ne gaba, in muƙamin.
In mukamin ka kenan, ko a'a shi Allah ne ka yi ne, in mukamin ka kenan, ko a'a shi din ne gaba ɗai, in mukamin ka kenan.
Ko wanda muƙamin da ya wannan kamata a
Akwai wanda mukamin da ya yi wannan, wanda Shehu ya ce bai kamata a faɗe shi ba.
ayyuka
Duk ayyuka kashi uku suke.
aiki
Akwai aiki don Allah, kana yi amma don Allah ake yi.
ana yi amma don Allah. Akwai aiki
Akwai aiki
da Allah, wancan don Allah, wanga ko billahi
da Allah, wancan don Allah ake yi, wanga ko billahi da Allah ake yi.
da Allah kake kai, kamar kai duk abin da ka aikata da Allah kake yi, tare da shi kake yi.
Duk abin da aka aikatawa tare da Allah kuke yi ne.
Don me?
Don mi?
Don gaɓoɓinka ba naka, shi ya talitta mu.
Don gabobinka ba naka ba ne, shi ya talitan masu.
Sai ka ga kamar tare kun kai aiki.
Ashe kaga kamar tare kuke aikin.
Akwai aiki don Allah, mai aiki cikin Allah bai ganin kai ne, bai ganin aikin Allah ɗin shi.
Akwai aiki cikin Allah, mai aiki cikin Allah bai ganin kai ne, bai ganin aiki ne, Allah kawai shi ke gani.
Shi aikin mu lada ne ba ta misaltuwa.
Saboda haka shi aikin mu lada nai ba ta misaltuwa.
Haka shi
Saboda haka a ƙarshe dai Shehu ya ce yana ƙara godiya
ina ƙara ku matasa waɗanda ke karanta auradan
ku matasa waɗanda ke karanta auradan Shehu.
ƙara ƙarfafa muku
Shehu yana ƙara ƙarfafa muna gwiwa gaba ɗai cewa yadda Allah na tare da mu, mu yi haƙuri, duk abin da muka gani na wahala mu jure,
gwiwa gaba ɗaya cewa ta Allah na tare da mu. Haƙuri, abin da muka gani na wahala sai mu jure, kada mu ɗauki jidali, fitina.
kada mu ɗauki jidali, fitina.
Allah bai son haka.
Allah bai son haka nan.
Allah na jarrabar mutum gwargwadon imani.
Allah na jaraban mutum ko gwargwadon imani ne.
In imanin ka bai da ƙarfi, ka tadda wahala, abin da Allah ya shirya
In imanin ka bai da ƙarfi, ka tadda rikici, ka tadda wahala, abin da Allah ya shirya ba mai iya hana shi.
ba mai hana shi. Kaga abin nan ba ka hana shi in ba ka tare da amma in ka saka mai, ka yarda da shi, sai abin da ya ga dama da kai.
Kaga abin nan baka hana shi kuma baka tare da Allah. Amma in ka saka mai, ka yarda da shi, zai yi abin da ya ga dama da kai.
Farko abin da ba ka so, Allah bai ma abin da ka so har
Farko abin da baka so shi kenan. Allah bai ma abin da aka so farar guda.
ƙarshe ka zai
Da farko waharshe ka zai yi, sai ka zaci ma bai son ka.
sai ka zaci ma bai son ko ina ka buga, ƙofofi su rufe, in ba na shi kake ba
Ko ina ka buga, ƙohohi su rihe. In ba na shiga ke ba, sai ka gudu.
amma in na shi kake, ka tsaya nan sai Allah, duk abin da kake da ni wallahi ban rabu da
Amma in na shiga ke, ka tsaya nan ka ce Allah, duk abin da aka yi da ni kai, wallahi ban rabuwa da kai.
kai. Shi ko sannan sai yarda ta ce to wanga bawa na ƙwarai, yanzu kan na yarda da shi.
Shi kawai sannan sai yadda ta zo, ya ce to wanga bawa na ƙwarai na, yanzu kan na yarda da shi.
To sai ya saka ma duniya minti guda, malam alai gomi, Allah na baka duniya ka riƙe mana ita gaba ɗaya.
To sai ya saka ma duniyar. Sakan guda Allah na baka duniya ka riƙe mun ita gaba ɗaya.
Shi kuma ba mai motsa Allah
Kuma ba mai motsawa.
jidali duk aka yi don ba san Allah ba ne.
Wanga jidali duk da ake don ba a san Allah ba ne.
In an ka san Allah, a bar shi ma kuru, mu yi zaman mu, sai shi kawo muna wanda a shugaban mu.
In aka san Allah, a bar shi ma kurun, mu zaman mu. Sai shi kawo mana wanda a shugabanmu.
Amma don mun
Amma don mun ce mun iya, mu jawo wanga ya lalace, mu ce Allah wadan shi, mu biɗo wani na ƙwarai na ƙwarai, ɗan lokaci kaɗan mu ga abin da ba mu so, mu ce gara wane. Shehu ya ce kullum haka ake, duk rashin sanin Allah. Inda Allah aka bar ma.
Ba kirki zamani.
Saboda
sai Allah ya ɗauko waɗanda ba na kirki sai aza
ba kirki zamanin, sai Allah ya ɗauko waɗanda ba na kirki ba ya aza bisa.
Suna ta wahalshe mu.
Suna ta wahalshe mu.
Amma da Allah ya sa an koma ma Allah.
Amma da Allah ya sa mun koma ma Allah, shi ka zaɓa mana shugabanni. Bai kuma zaɓa mana abin da ka wahalshe mu. Saboda haka mu koma ma Allah gaba ɗaya. Allah ya tabbatar da alheri. Shehu ya ce mun gode ƙwarai. Shehu ya ce saboda kuna da nisa, akwai manya-manyan maganganu waɗanda bai kamata a faɗe su ba. Amma akwai bishara ga dukkan musulmi gaba ɗaya ga wannan shekara. Wannan shekara sunanta an riga an hitar da shi, kuma ya dace da sunan halara. Saboda haka kowa zai samu fatahi, zai samu alheri. Shehu ya ce Fatiha Salatul Fatihi. Allah kai ku lahiya, Allah ya tsare. Na Kabiru. Isa can. Ta. Je Kabiru.